Kamfanin shirya fina-finan Hausa na Alkausar Movies ya fara aikin shirya sabon shiri mai dogon zango mai suna Gidan Hajiya. Mai shiryawa kuma mai bayar da umarnin Ibrahim Bala ya ce shirin ya zo da wani salo da jama'a suka daɗe suna buƙata, wanda ya ƙunshi rayuwar Malam Bahaushe da addini da kuma nishaɗantarwa.
Wannan shiri na Gidan Hajiya shiri ne wanda ya daidai da zamani kuma ya daidai da irin zamantakewa da take faruwa a gidajen matanmu na Hausawa. Saboda shiri ne da muka shirya shi akan yadda uwar miji take zaune da surukanta a cikin gida, da irin matsaloli da ake samu, da kuma irin ƙalubalen da wannan zama yake fuskanta a al'adarmu ta Bahaushe. Zai isar da saƙonni ta ɓangarori guda biyu zuwa uku. Na farko, addininmu, al'adarmu da kuma zamantakewanmu da muke yanzu, wannan zamani da muka tsinci kanmu na cuɗanya tsakanin ƙabilu daban-daban. To shirin in Allah ya yarda zai faɗakar kuma za a ilmantu da shi wannan shiri na Gidan Hajiya. Kuma ba ma tunanin zai ɗauki lokaci mai tsayi, da izinin Allah da an shiga wannan 2026 za mu saki shirin da izinin Allah.
Wasu daga cikin jarumai da ma'aikatan shirin sun bayyana yadda suka kasance da kuma rawar da suka taka a cikin shirin.
Na ji daɗi sosai, especially kan irin role ɗin da nake takawa, saboda role ne da yake isar da wani saƙo. Ina da budurwa wacce babanta da mamanta suna da son kuɗi sosai. Na zo na koran mata samari in ba su kuɗi sosai, wanda daga ƙarshe har za su sai da gidansu su bani kuɗin, daga ƙarshe in gudu da shi da kuɗin.
Mun faɗakar akan addinin Musulunci, yanda mata take shiga ba na tsari ba. To mun faɗakar akan haka, kuma malami ya kira mu ya mana wa'azi. Mun ɗauki wa'azi, mun sauya akan yanda muka yi.
A dama mu kowane role aka ba mu muna maraba da shi. Fatan mu dai mu ba da abin da kowa zai yi ji daɗi, kamar 'yan kallo da kowa da kowa.
Ni gaskiya a ɗan soyayya na fito. Eh, na ga baiwa Allah ta zo siyayya kantina, kuma na ji na amince ina da ra'ayin aurenta, shi yasa na biyo ta gidansu.
A cikin fim ɗin Gidan Hajiya na fito a dillaliya. Dillaliya tana taka rawar dillaliya da suke shiga gida-gida suna sai da kaya. Sannan ina kawo kaya, wasu in ba su bashi, wasu kuma su siya da kuɗin su. Sannan ina jan kunnen mazajen da suke ganin dillalai da sun zo gidansu su ce suna so, saboda baka sani ba dillaliya mai aure ce, mara aure ce, wannan sai Allah.
Eh to, gaskiya irin muna ba wa junanmu shawarwari da kuma muna tsara yadda za mu yi mu karɓi kuɗi a gurin samarinta da yadda za mu yi musu ƙarya da sauransu mu karɓi kuɗi. Eh to, gaskiya ya kamata dai samari su dinga hankali. So ya kamata su dinga tsayawa suna tantancewa wani irin mata ne ya kamata su gani su ce suna so. Irin ya kamata a ce kafin ka ɗauki abinka ka ba wa yarinya, ka san wani irin matsayi ta ɗauke ka ko wane mataki kake da shi a gurinta.
Wannan fim da izinin Allah ina so ya je inda muke fata, wato tun daga kan crew ɗin ayyukan zuwa artist ɗin aikin, wato aktocin, gaskiya ko yana ba da abin da ake so wallahi. Har shi kanshi director ɗin kuma director ne mai hazaƙa, wanda ya san ya kamata kuma wanda ya san me ake nufi da harkar industry. Kuma muna fatan dai wannan aiki, muna roƙon Allah farin jinin sa ya wuce inda muke fatan shi insha Allah.
Shugaban kamfanin Alkausar Movies ya ce nan ba da jimawa ba za su fara fitar da shirin da masu kallo.
Insha Allahu Rabbi al'umma za su amfana da wannan shiri na Gidan Hajiya, saboda irin wannan shiri da daɗewa shi makallata suke jiran a yi shi, ja hankalin muka yi shi, kuma gashi an yi, kuma in Allah ya so yadda za su kalla kuma za su amfana kuma za su ɗauki darasi a ciki. Wato za a kalle shi a tashoshi da dama. Akwai Alkausar TV da ke kan channel ɗinmu na YouTube, akwai Ibrahim Bala TV shi ma akan channel na YouTube, sannan akwai gidajen TV irin su Saira TV, Algaita, DSTV da Tauraro, har ma da Arewa 24. In Allah ya yarda za a kalli wannan shiri na Gidan Hajiya.
Shirin dai ya samu gatan aiki da kayan aiki na zamani da kuma ƙwararrun ma'aikata. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.